ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, عباد الله, يوم جمعة 6 ga watan Zulqaida shekara ta 1444, wanda ya dace da 26 ga watan Mayu shekara ta 2023, ita ce Juma'a ta ƙarshe ga mulkin shugaba Buhari. Yau da gobe ta Allah ce, a kwana a tashi yau mulkin Baba Buhari ya zo ƙarshe. Vilan nan da 'yan Najeriya suke ta ɗauki ya shiga, ya shiga ciki, ya yi abin da yake yi shekara 8, yau kuma ya tattara kayansa zai fita, wani ne zai shiga wurin ba shi ba. In ba mu manta ba, a mulkin Baba Buhari babu irin rigimar da ba a yi ba. An yi kamfe iri-iri, wasu sun ci mutuncin wasu, wasu ma sun kafirta wasu, an tozarta wasu, an zage su, kai har rasa rayuka an yi a wasu lokuta wajen yaƙin neman zaɓen Baba Buhari. Ko bayan Baba Buhari ya ci mulki, a cikin guguwar bukin da ake a nan Sakkwato, na san wasu dattawa guda shidda da suka rasa rayukansu a sanadiyar wato bikin murna na rashin hankali da wasu matasa suke yi. Na bakwansu wanda ya tsira maƙaucina ne a shiyar Runjin Sambo. Tun a wannan lokaci an tagayyara rayuwarsa, ya yi shekaru yana jiya, yanzu haka dai ana fitowa da shi da keken guragu yana zuwa masallacin ƙofar gidansa. Abubuwan da suka faru yanzu sun riga sun zama tarihi. Wanda ya ji daɗin mulkin Buhari da wanda bai ji ba, abin ya zo ya riga ya wuce. Idan mun yaba ko mun yi suka duk ɗaya ne, abin da ya faru ya riga ya faru. Amma dai akwai alkiyama inda za a sake bi ta komi da komi. Banda wannan kuma akwai buƙatar duk abin da ya faru mu ɗauki darasi a cikinsa domin amfanin gobe. Mun yi wannan akan mimbarin wannan masallaci a shekara ta 2010 lokacin da shugaba Yar'adua ya rasu. Haka a ƙarshen mulkin Jonathan shekara ta 2015, akan wannan mimbari mun yi huɗuba mai taken me za mu tuna shugaba Jonathan da shi. To haka sha'anin rayuwa yake. Kowa ma wata rana sai an faɗi wani abu game da shi, ko a ransa ko a bayansa. Amma mu a nan muna so mu yi magana ne game da mulkin Baba Buhari don mu ɗauki darasi, ba don mu yabe shi ba ko don mu soke shi. Wannan kuma hakikani tafarki ne na Alƙur'ani. Lokacin da aka yaƙin Badar, Allah tabaraka ta'ala ya saukar da surori biyu, suratu Ali Imran da suratul Anfal, don ya nusar da musulmi game da darussan da ke cikin wannan yaƙin. Allah ta'ala ke cewa laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Haka da aka yi Uhud, Allah ya saukar da wasu ayoyi na suratu Ali Imran yana nuna wa musulmi inda suka samu matsala da kuma hanya mafita a nan gaba. Wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi idhnillah wa liya'lamal mu'minin. Bayan yaƙin Hunain, Allah ya bayyana wasu darussa a suratul Tauba. Yace laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum fi'atukum shay'a falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasuli wa ala al-mu'minin wa anzala junudan lam tarawha wa azaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Bayan yaƙin Ahzab, sura sukutum suratul Ahzab Allah ya saukar da ita. Haka bayan Tabuka Allah ya saukar da wasu ayoyi na suratul Tauba. Bayan sulhul Hudaybiya ya saukar da suratul Fath. Bayan Fathu Makka ƙarshen surar ya sauka. To duk wani abin da ya faru zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka tarar da Qur'ani ya sauka ya ba da darussa a cikin. Hatta da qissatul ifk, lokacin da aka ci zarafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka yi ma iyalinsa kazafi, aya wajen 17 Allah ta'ala ya saukar yana bayyana musulmi darussan da ke cikin abin da ya riga ya faru suratul Nur. To bisa wannan godabin ne muke so mu gabatar da wannan huduba mai taken darussa daga mulkin Baba Buhari. Babban abin da yake fara damun mu a cikin wannan huduba shine Menene nan gaba za mu tuna mulkin Baba Buhari da shi? Ni a sani na ba sa wani mutum a tarihin mu na kusa-kusa wanda yake da kama da Sarki Yazidu dan Muawiya a tarihi ba irin Baba Buhari. Ga yawan masoya, ga yawan makiya, ga ra'ayoyi mabambanta game da shi. Masu sonsa suna da yawa kuma suna wuce gona da iri wajen kambama shi. Ina zaton da Baba Buhari bai yi mulki ba, in ya mutu za a yi hubbare wurin ziyararsa. Masu ƙinsa suna da yawa kuma suna zurfafa wajen ƙinsa, suna kore masa alheri kowane iri. To haka Yazidu ɗan Mu'awiya ya rayu a lokacinsa. Yazidu shine karɓi ragaman mulki daga hannun Sarki Alhassan ɗan Sayyidina Ali ɗan Abu Talib radiyallahu anhu. So an faɗi alherori masu tarin yawa game da Yazid, wayanda in banda 'yan Shi'a kowa na jinjina masa game da su. Haka kuma an zarge shi da wasu abubuwa manya waɗanda in wasu ba su tabbata ba, to wasu kan sun tabbata, kuma babu shakka sun shafa ma mulkinsa bakin fenti, wanda har abada ake tuna shi da su. To haka Baba Buhari yake. Akwai alherori da yawa ga lokacin mulkinsa, akwai kuma matsaloli da kasawa irin waɗanda wasu suna iya share da yawa cikin alherorinsa. Shi kansa Buhari mutumin kirki ne, mai salaha a karan kansa, saboda babu wani ma'asi kwara guda da zaka ce an tabbata Buhari yana yi. Mai gaskiya ne wanda ba taɓa zarginsa da yin dumu-dumu cikin wata almundahana ba a abin da ya bayyana a yanzu. A dalilin gaskiyarsa yasa ya zama shugaba wanda ya kafa tarihin farin jini wanda an daɗe ba a ga irinsa ba a Afirka. Daga cikin alherorin Buhari, ya sanya malamin addinin Musulunci a cikin kabinet ɗinsa, wanda yake da ƙwarewa a fannin kimiyya ta zamani. Ko muka yi sa'a wannan bawan Allah bai ba mu kunya ba. Ya yi abin da kowane minista na alfahari da shi a matsayinsa na jagoran wata ma'aikata daga cikin ma'aikatocin Najeriya. Shi yasa jiya ma na ji gwamnan Kaduna El Rufa'i yana yaba ta in za ka zaɓi ministoci uku cikin gwamnatin Buhari, to babu shakka Sheikh Isa Ali Pantami shi ne na farko a cikinsu. Wannan abin alfahari ne gare mu. Tare da haka wannan bawan Allah ya dage ga karantar da addini da yake yi duk a tsawon mulkin nan bai fasa ba. So muna gode ma Allah akan haka. Idan ana maganar mulkin zamanin mulkin Baba Buhari, ni karan kaina zan tuna wannan zamani in yi murna, saboda na amfana da alherori da yawa a cikinsa. Daga cikinsu karatun da na fi shekara 20 ina mafarkin yinsa na National Institute for Policy and Strategic Studies. A zamaninsa na samu sponsorship kuma a fadar gwamnatinsa ne wannan karatu, babu shakka yana alfahari da haka. A zamaninsa ne burina na zama farfesa a jami'a ya cika. Allah kuma ya azurta da haifo ‘ya'ya uku a cikin shekarun mulkinsa. Wannan duka baiwa ce ta Allah, amma yaushe ta faru? A lokacin mulkin Buhari. To haka wasu da yawa za su tuna a zamaninsa sun yi arziki, sun yi aure, sun sayi abin hawa, sun gina gidaje da sauransu da sauransu. Daga cikin alheran Baba Buhari, ya saka ma gwamnoni kuɗi masu yawa, ta yadda inda sun yi amfani da su yadda ya kamata, to babu shakka da fatara ta ragu a Najeriya. Ya raba kuɗaɗe ga ƙananan mutane waɗanda da an ci sa'a masu rabon sun zama masu gaskiya, to da kuɗin sun yi tasiri ba ɗan kaɗan ba. Ko a lokacin corona, shugaba Buhari ya raba palliatives masu ɗimbin yawa ga jihohi, amma da yawan gwamnoni suka jibge su suka ɓoye su. Ba ni manta a lokacin ina Plateau, ina Jos, na ga yadda mutane suka riƙa fasa sto-sto da gwamnati suna fito da abin da aka aje musu. Gwamnoni sun ɓoye don nan gaba su yi kamfe da shi. Kuma babu shakka ko waɗanda wannan palliatives sun zauna har 2023 ɗin nan da su aka yi kamfe. Shugaba Buhari ya yi manyan projects da dama, ciki har da hanyoyi waɗanda 'yan kudu sun fi yawan cin moriyarsu fiye da 'yan arewa. Amma Daura kam, garin da aka haife shi, babu shakka ta canza riga saboda yawan capital projects da aka kai mata. In ka tattara abubuwan da aka yi ma Daura a wannan mulki na Buhari, birnin Daura shi kaɗai, ina tabbata maka jihohinmu na Sokoto, Kebbi, Zamfara, kai har da Niger ba mu samu rabin su ba. Cikin manyan hanyoyin da Buhari zai alfahari da su a nan gaba, Akwai hanyar Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano, wadda kowa ya shaida an yi aiki na ƙwarai nagartacce, duk da ke aikin ya ɗauki lokaci, ya wahalar da mutane, kuma an rasa rayuka masu ɗimbi yawa a ciki. Amma dai an yi, saura kaɗan ya rage yanzu. Ko muna fatan gwamnati da za ta kama aiki ta yi ƙoƙari ta kammala wannan aiki. Haka hanyar Kano zuwa Katsina, jihar da Buhari ya fito, ita ma an yi ta kuma an yi aiki mai kyau, babu laifi. Mu a nan yankin Sokoto, Kebbi da Zamfara, saboda tarihi dole ne mu faɗi, babu wani tsayin aiki da shugaba Buhari ya mana wanda zai iya gwadi a nan gaba ya ce ga abin da na yi muku a tarihi. Kamar yadda ko lokacin da ya PTF bai tuna da mu ba, sai da ya zo ƙarshen mulki, ƙarshen gwamnatin Abacha, sannan ya ba da hanyar Ilela zuwa Sokoto zuwa Kwantagora, ana farawa aka soke aikin PTF, aikin ya tsaya gaba ɗaya. Tare da haka mu wannan yanki mun fi kowa ba shi ƙuri'a. Sannan a zamanin mulkinsa mun fi kowa ɗanɗanar zalunci na rashin tsaro. A kullum idan 'yan jarida suka yi fira da Baba Buhari, yakan ce ya magance matsalar Boko Haram a arewa maso gabas. Amma yakan manta arewa maso yamma inda nan ya fito, musamman jihar ta Katsina da duk jihohin da ke makwabtaka da ita, cewa sun shiga wani hali na ha'ula'i wanda ba su taɓa shiga irinsa ba, musamman game da sha'anin tsaro. Daga cikin alheran shugaba Buhari, bai sa baki ga harkokin doka da shari'a da aikin kotu da harkokin zaɓe. Wannan abu ne mai kyau. To amma shirinsa ya yi yawa har ya kai ma ko rikici ya ɓarke tsakanin dattawa, ko da 'yan jam'iyyarsa ne bai iya raba su. To jiya ta yi kama da yau, mai hali kuma bai barin halinsa. Tun gwamnatin soja da Buhari ya jagoranta daga 1983 zuwa 85, ana fahimta cewa babban burin Buhari a mulki shine ya kama barayi ya wulaƙanta su, saboda shi bai sata. Mun san magana Satu Umar Dikko, ɗaya daga cikin ministocin Shagari, wanda da ya ji an yi juyin mulki ya gudu ya Ingila. Sai aka zargi cewa kuɗi ya sata. Aka yi gwamnatin Najeriya ta haɗa kai da sojojin leƙen asiri na Isra'ila, aka kamo shi ƙofar gidansa yana ɗan jogin da ake bayan asuba, aka kaɗa shi cikin akwati, aka je da shi airport, jirgin Nigeria Airways yana jira a ɗauko shi. Allah ya sa abin ya bayyana. Gwamnatin Ingila ta ce saboda me kuka yi haka? Suka ce saboda ɓarawo. Suka ce ku ba mu hujja ta satar. Aka zo aka bibi ofishinsa na ministirin da ya jagora, aka ƙara bincike kakab, aka rasa inda satar take. Don haka parliament, majalisar dokokin Ingila, ta wanke shi kuma ta sake shi kuma ta ce ba ta bari kowa ya taɓa shi. Amma tare da haka shugaba Buhari a wancan lokaci ya zargi ministocin Shagari gaba ɗaya da cewa sun ɓoye kuɗaɗe, ya kama su ya ɗaɗɗaure su. Aka je gidajensu ana tono, aka ce sun yi rijiya, kuma ba a samu kuɗin ba. Akan ba a samu kuɗin ba sai aka yi canjin kuɗi. Aka ce to shikenan, bari a canza kuɗin Najeriya, kuɗin da suka ɓoye a yasa. Na karanta labarin Umar Dikko a wani littafi, The Intelligence and the World, tun ina ɗalibi a Sudan wajejen 1988-89 da wanda abubuwa da suka biyo baya. To wannan canjin kuɗi da Buhari ya yi a 1984 ya jawo ma Najeriya matsala, ya jawo ma Afirka gaba ɗaya, saboda kuɗaɗen da muke da su a Turai, Saudiya da duk ƙasashen duniya. Ƙasashe suka yi hasara babba, don haka suka yanke shawarar ba su kuma bari kuɗaɗen Afirka su yi daraja. Kaji asalin inda kuɗaɗen mu suka fara karyewa. To in ba mu manta ba, shekaru 30 kenan fa, amma Baba Buhari ya sake maimaita irin wancan abin ne na canja kuɗi, kuma al'umma aka koma kasara, aka koma shan wahala. A waccan gwamnati ya ƙayyade kuɗin aikin hajji, ya ƙayyade masu zuwa hajji kai. Saboda me? Saboda gwamnati na kashe kuɗi da yawa. A wannan lokaci kuma ya soke ofishin Amirul Hajj don a rage kuɗin da ake kashe. Sannan ya raganta duk wani tallafin da gwamnati ke bayarwa ga sha'anin aikin hajji. Shi yasa za ku ga ko da ya hau aikin hajji, ina zaton bai kai miliyan 1 ba, amma yau miliyan 3 ne ba ɗan kaɗan. To da wani ma'auni za mu auna Baba Buhari? Bari mu yi amfani da ma'aunai guda biyu. Na farko, mu kwatanta mulkinsa da mulkin wanda ya gabace shi ne Jonathan. Tunda mun san yadda aka tsani Jonathan, musamman saboda lokacin Buhari yana takara da shi. Ana ganin ga mugu ga na ƙwarai.
Ga na banza, ga na alheri, ko ga mai cuta ga mai kawo gyara. To mu kwatanta gwamnatinsa da ta Jonathan mu gani, shin adadin mutanen da aka kashe a zamanin Jonathan sun fi yawa ko zamanin Buhari? Gidaje da ƙauyuka da aka tayar ko aka ƙona a zamanin Jonathan sun fi yawa ko zamanin Buhari? Shanun da aka yi awon gaba da su ba? Adadin mutanen da suka talauce bayan da suna da arziki ba? Ɗan makaranta a zamanin Jonathan ya fi shan wuya da nisan ƙare karatu ko zamanin Buhari? A wani zamani ne aka fi wawa shi kuɗin al'umma wanda ke hannun gwamnati? A wanne ne daga cikin lokutan nan guda biyu aikin gwamnati ya fi lalacewa? Talauci da fatara da yunwa a zamanin wannan na Buhari daga zamanin Jonathan raguwa suka yi ko ƙaruwa? Wannan su ne ma'aunan da za mu auna mu ga shin ci gaba aka samu, giya ɗaya, biyu, uku aka tafi da su, ko ribas aka shiga. Lallai kan ba shakka Baba Buhari ya raba kuɗaɗe 6,000 6,000, 20,000 20,000, ya raba kuɗaɗen noma, amma shin ya magance fatara da wannan ko ya yi kuskuren hanya? A yau saboda tsananin talaucin da muke da shi, har wasu sababbin abubuwa sun bayyana wayanda a da tarihin babu su. Yanzu misali matsalar kwacen waya. Wayan nan shekara 20 akwai ta, amma yaushe ne kwacen waya ya tsananta? Labaran ba su da daɗi. Wasu sun buge sun kashe don su kwaci waya. Wani an kama shi ya ƙwace waya a makabarta, ana jana'iza an su gurgude shi. Wani ya kwaci waya ya sheƙa da gudu mota ta kaɗe shi. Wata ta ƙone makarantarsu saboda a cikin makaranta an yi mata ƙwacen waya. Wasu sun kama ɓarawon waya sun rataye. Duk cikin sati 2 nan kake jin wa'annan labarai, babu daɗi. Wani abin takaici da ban dariya wanda na karanta shekaran jiya, wai a wata jiha a nan arewa an kama wasu matasa suna cire allunan makabarta wayanda wasu ke rubuta, su rubuta sunan mamaci da kwana wata. Wannan bid'a ne, bai da kyau. To amma su ba sun je sun cire don su sunna ba, a sun cire don talauci, su je wannan karafan su kai su goge rubutun su kai makera su saida saboda tsabar talauci. Kafin ƙarshen mulkin Baba Buhari yana ta faɗin ya ƙagara mulkin, wa'adin sa ya ƙare, wa'adin mulkin sa ya ƙare, yana so ya koma daura. To shi da al'ummar Najeriya wa ya fi ƙagara a mulkin nasa ya ƙare? Ma'auni na biyu da za mu yi auna Baba Buhari da shi shine ma'aunin maganarsa, maganganun da ya yi kafin ya hau mulki, kamfe da ya yi sadda yake ɗaga taliya ya ce nawa take wannan, a faɗi ya aza kuka, Najeriya ta shiga matsala, don haka zai zo ya gyara. Siyasoshin da Baba Buhari ke ɗauka yanzu, rufe boda da ya yi da sunan za a hana a kawo shinkafa 'yan waje don mu domata mu ta cikin gida, wannan matsalar magani ta yi ko cuta ta kawo? Gaba ta kai mu ko baya ta kai mu? Haka matsalar canjin kuɗi. Baba Buhari ya ce zai yaƙi da cin hanci da rashawa. Cin hanci raguwa ya yi ko ƙaruwa ya yi? Wawa shi kuɗin gwamnati gaba ya je ko baya ya je? Baba Buhari ya karya ASUU, wadda da ita ke gwagwarmaya, ilimin jami'a ya tsaya ba laifi, na sakandare da na firamare ya mutu. Yajin aiki kala-kala, kuma akwai hanyoyin magance su, amma sai da ɗiyan talaka suka shekara cur a 2020, ga corona ga yajin aiki, suka dawo suka koma wata shekara a 2022, duk 'ya'yan talaka na gida, shi kuma nasa na Turai suna karatu. To in muka lura, ba a magance rashawa ba, ba a magance cin hanci, har ana yi ma wannan gwamnati lakabi da jiki magayi, ko ba a yi? Halin da muke ciki a yau, rayuwa ta yi tsada. Buhari ya hau, shinkafa buhun Dangote na 7,000, yau ya kai 35,000. Man fetur ana faɗin ya yi tsada, naira 79, ƙasa yi ko sama yi, niki nawa ne a yau? So tare da zamansa mai gaskiya, amma ana zargin ba a taɓa rashin gaskiya da almundahana irin lokacin gwamnatinsa ba. Da aka zo ƙarshe, shi ya ce ya cika duk alƙawuran da ya yi ma 'yan Najeriya. Amma matarsa ta fito ta ba talaka haƙuri, ta ce ai haƙuri.
Gaskiya mun kasa kuma mu cika alƙawarin da muka yi. Da shi da ita, tsakani da Allah, wa ya fi faɗin gaskiya? Ni ba ruwana, ku ba kanku amsa. Baba Buhari ya ba 'yan arewa da yawa mukamai, amma babu check and balance, babu M&E, abinda 'yan management ke ce monitoring and evaluation. Ba tsawatawa, ba a kora, ba a canja ma ma'aikaci wurin aiki. Wato kenan duk yawan 'yan arewa da muke da su sai zan bai amfani arewa, bai kawo mana ci gaba. A hakikani, in kana son ka faɗi gaskiya, tsakanin kudu da arewa a zamanin gwamnatin Buhari, matsayin 'yan bora da 'yan mowa muke. Muke da mulki, amma wasu ke cin gajiyarsa. Na taɓa yin magana a nan wannan mimbari cewa masu magana da yawun shugaban ƙasa, duk abin da ya shafi kudu shi ke da alkadari gare su, amma wanda ya shafi arewa ko oho ake yi da shi. Yanzu kwana-kwanan nan muna da misalin fitina da ta auku a Sudan, Allah ya fitar da su daga cikinta. Mai magana da yawun shugaban ƙasa ko kuma wadda ke riƙe da hukumar da ke kula da harkokin 'yan Najeriya a ƙasashen waje, Abike Dabiri ko Erewa, surutan da ta yi a yaƙin Ukraine game da 'yan Najeriya da suka makale a can, ko 10% ɗinsu ba ta yi ba a wannan na 'yan Sudan. Saboda me? Saboda 'yan Sudan 'yan arewa ne musu. Ƙarshe dai alhamdulillah an samu an kawo su, kuma Dangote Foundation ya musu alheri, an dai rage musu raɗaɗi, an samu warware matsala. Muna godiya ga Allah. Daga cikin abin da za mu tuna gwamnatin Buhari da shi, za mu tuna cewa a kullum Femi Adesina ko Garba Shehu za su fita su faɗa mana Baba Buhari ya tafi Ingila don a duba lafiyar kunninsa ko a duba lafiyar haƙorinsa. Amma a shekaru 8 mu talaka bai mana asibitin da za mu duba namu haƙora ko namu kunnuwa su yi ciwo ba. Ko a watan nan da muke ciki na Mai da ya tafi naɗin Sarki Charles a Ingila, sai da ya makale aka rubuto cewa ya je asibiti domin a duba lafiyar haƙoransa. Amma a shekara 8, ina ma a ce ya yi tunanin tun da dai babu asibitin haƙori ta ƙwarai a Najeriya, babu ta kunnuwa, ina ma a ce ya yi tunanin ko da a Abuja ko a Daura ɗin ma inda can aka fi yin aiki, ya mana asibiti guda ɗaya ta haƙori, guda ɗaya ta kunnuwa, ko a yi asibitin haƙori da kunnuwa domin mu 'yan Najeriya mu ci moriya. Game da tattalin arziki, za mu tuna cewa gwamnatin Buhari ita ce gwamnatin da ta fi kowa ciyo bashi daga ƙasashen waje, kamar da IMF suka faɗa. Hatta kai ma ana ganin kashi 90 cikin 100 na arzikin da ke shigo Najeriya yana tafiya ne wajen bai interest, ribar basussukan da aka ci. Abin da ya wuce ba in muka tuna Obasanjo, bayan da ya ci bashi, haɗa da hannu bayansa ya je ya gudu ya yi gwagwarmaya, duk aka yafe mana gaba ɗaya. Za mu tuna gwamnatin Baba Buhari da yawan cika baki. Ban so in ce ƙarya, amma talakawa mun yaudaru matuƙa da furuci iri-iri na gwamnati. Misali wutan Mambila, da abubuwa da yawa da ba sai na faɗe su. Game da Nigeria Airways, an yi ta faɗi ta, to yau dai an ce jirgin yana kan hanya daga Ethiopia zai taho. Ƙila ita wannan ba za ta shiga cikin lissafin abubuwan da aka cika baki a kansu ba. Menene fatanmu ga sabuwar gwamnati? Da farko, muna fatar gwamnatin da take ci yanzu ta duba sha'anin wutar lantarki da yarjejeniyar da gwamnatin Jonathan ta da Discos, wadda aka ƙaƙaba ma Buhari, kuma Buhari bai cire ta ga wuyan shi ba har zuwa yau. Yana da kyau a sake bitar ta a ga me ya kamata a yi. Na biyu, a diba tsananin tsadar gas da yadda yake tasiri ga hauhawar farashin kayayyaki. Na ta faɗa muku cewa bara da na je Turkey, na ga kuɗin gas bai kai rabin kuɗin fetur ba. Misali yanzu fetur na 300, a ce gas bai kai naira 150 ba. Amma mu nan ga mu gas ya ninka uku ko fiye. Sai na tambaya, suka ce ai duk inda ake son talaka ji sauƙi, gas aka rage kuɗin. Saboda me? Saboda shi kamfuna ke aiki, motocin da ke ɗauko manyan kayayyaki da su. To gashi nan kuma ni ina gani, domin in kana aikin gini yau, mota mai taya 10, tifa taya 10, 10,000 ake cikonta wurin da ake ɗiban tsakuwa. Amma sai ka sai mata gas da 20,000 ta iso gidanka nan cikin gari. Ma'ana in ka sai tsakuwa ta naira 100,000, To sai ka sai gas na 200,000 sannan ya kawo gidanka. To muna buƙatar wannan gwamnati ta yi ƙoƙari ta duba wannan, sannan ta kammala titunan da gwamnatin Buhari ta ɗauko a waiwai waɗanda ba ta yi ba. Yanzu misali titin Sokoto zuwa Zaria, irin titin Birnin Gwari ta gina abin da ya kai abin nan Makera zuwa Jaba, irin wannan tituna manya ya kamata a dawo a yi ƙoƙari, ba wai a gyara su ba, a yi sababbi. Yanzu titin Sokoto zuwa Kano, titin Sokoto zuwa Kwantagora, Sokoto zuwa Zaria, duk fa kusan ko da Sardauna mutu akwai wannan tituna. Lokacin da mota bata kai bakwai ba wadda ke bi ga sati. A yau inda zaka dantse bakin ture ta awa 2, mota nawa zaka tare? Ya kamata a ce an shata sabbin kuma ba wai babu ba ne, ana iya. Sannan muna fatan gwamnati ta wayoyin sha'anin ilimi. Professor Idris Bugaje ya ba da wata shawara mai kyau ta yadda za a sake fasali a tunkari matsalar lalacewar ilimi tun daga firamare har university. Ma'ana dai yana da kyau a dawo da martaba ilimi a diba ta ko'ina. Sannan a waiwayi hanyoyin da za su rage talauci na tsakani da Allah. Ya ku yan uwa, a kwanan nan, ko in ce a shekaran jiya, a wannan mako da muke ciki, an buɗe sabon matatan mai ta Dangote wadda ke Lekki birnin Ikko, wadda shugaban ƙasa da kansa ya jagoranci buɗe ta. Wannan babu shakka babban ci gaba ne ga tattalin arzikin Najeriya, wanda ana ganin nan gaba in Allah so zai rage mana mawuyacin halin da muka shiga a ciki. Amma kuɗin da aka gina matatar gaba ɗayan muka diba, wadda an ce babu irin ta a duniya a yau, ana kiranta single train plant. Injin guda ne, amma shi zai tace ya fidda fetur daban, ya fidda gas daban, ya fidda kalanzir daban, ya fidda vaseline, ya fidda baƙin mai, ya fidda grease, ya fidda komai da komai. Kuma yana iya fidda ganga 650,000 kowace rana. Shekara 7 aka yana yin ta, abinda ta ci dala biliyan 19. Shi ita Najeriya ba ta da waɗannan kuɗin ne? Sai ɗan ƙasa ƙwara guda shi ke da kuɗin da zai yi wannan. Duk yadda muka yi farin ciki cewa namu ne ya gina ta, kuma a ƙasan mu ya gina ta, amma dole mu yi takaicin wasu abubuwa. Dole mu ji ciwon don me da gwamnatinmu wannan kuɗin da muka faɗi sau nawa ana kashe irinsu ba a san inda suka yi ba. Don me da gwamnatinmu ba ta yi don talaka ya samu sauƙi sosai? Sannan na biyu, dole mu dibi cewa jihohin da suke da ƙarfi fiye da mu har yau su ne za a sake ƙarfafa. Yanzu misali wannan matatar za ta ba jihohi biyar in ka cire Lagos, Ogun, Osun, Oyo, Ondo, wanda jihohin da already suna da ɗan ƙarfinsu na kudu, har yau su ne za ta ƙara ƙarfafa. Amma tare da haka, yin wannan matata abin farin ciki ne gare mu da ci gaba, kuma muna fata Allah ya sa mata albarka, Allah ya sa ta zamo silar rage matsalolin talaka a wannan ƙasa. Waɗanne darussa ne muka ɗauka daga mulkin Baba Buhari? Ni na ga darasi babba wanda shi ya kamata kowa ya sa a ransa, shine cewa mulkin sa dai ya koya mana cewa mulkin kowa bai dawwama sai na Allah. Inda farin jini na tabbatar da mulki, ya sa shi ya ɗore, inda iya munakisa na iya tabbatar da mulki, to da wannan mulkin ba zai zo ƙarshe. To kuma duk wanda ya kyautata a mulkinsa, to zai ga kyakkyawa, kuma zai cimma ƙarshe. Haka ma wanda ya munana. Saboda haka darasi ne ga masu mulki wanda Allah ya danka musu mulki yanzu a hannunsu, cewa su fara shirin yin abin ƙwarai tun da wuri, domin wannan rana wadda ta cimma Baba Buhari, haka za ta cimma kowane mai mulki. Ina maganar Buhari saboda shi ne shugaban gwamnati, amma gaba ɗayan gwamnatin ce ta zo ƙarshe, wata sabuwa za a yi. To kowa da kowa ya ɗauki wannan darasi. To darasin da ya fi wanda muhimmanci shine ya kamata ya zama mun koyi tauhidi da koma ma Allah shi kaɗai a matsayinsa na mai magance matsalar rayuwa. Lokacin da muna cikin fitinar Jonathan, bama-bamai suna tashi ko'ina, Boko Haram tana cin ganiyarta, gwamnati cikin gwamnati, talauci ya tsananta, ga wahala ta rayuwa, abinda ake cewa sai mai gaskiya, sai Baba Buhari, ko ba haka ba? To Baba Buhari ya zo shekara 8 ya wuce, an magance dukkan matsaloli. Kenan wa ke kawo matsala, wa ke sa a shiga matsala, wa ke sabbaba ta, wa ke maganinta? Komai da komai na Allah ne.
To don haka ya kamata mu yi nazari. Mun yi magana tsada abubuwa da sauransu. Akwai hadisin Tirmidhi wanda Anas ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi, an ce masa: "Ghalas si'ru ya Rasulullah, fasa'ir lana." Manzon Allah, abubuwa sun yi tsada, commodity sun yi tsada, don haka a ƙayyade farashi. Manzon Allah ce: "Inna Allah huwal musa'ir al-qabid al-basit ar-raziq." Allah shi ke sa farashi, Allah shi ke damƙa, shi ke buɗewa, sannan Allah shi ne mai bada arziki. Yace: "Wa inni la arju an alqa Allah wa laysa li ahadin minkum yutalibuni bi mazlamatin bidamin wala mal." Ina so in gamu da Allah ba wanda zai ce na zalunce shi a dukiyarsa ko a jininsa. Ma'ana gwamnati ba ta da ikon ta sa ɗan kasuwa ya ƙayyade farashinsa in dai ba subsidy za ta bashi wanda zai rage ma talaka. Amma in ya so kayansa, ba ta da haƙƙin tara shi sai ya nashi farashi. Abin da ke so mu koya a nan shine cewa Allah shi ke canza yanayi. Mun canza Jonathan, mun kawo Buhari, amma da yawan muhalin da suke ciki, canjin da ya samu ba gaba bane, baya suka yi. Amma a farkon huɗu ban na faɗa wayanda suke nan tun da farko cewa akwai da yawa wayanda a lokacin Buhari suka yi arziki, a lokacin Buhari ni kaina na faɗi irin ni'imomin da Allah ya a wannan zamani. To amma wannan bai nuna cewa wannan zamanin lalle ci gaba ne bisa ga wanda ya gabata. Muna da fatar wannan da an tafe Allah ya sa shi ya zama ci gaba. Daga cikin darussan wannan mulki, kada ka ba da shaida ga mutum sai ka ga aikinsa. Shaidar da muka yawaita yau Baba Buhari, kamar yadda na ce, da Buhari ya mutu bai yi mulkin nan ba, na tabbata da sai an masa hubbari ana ziyartarsa, ko ba haka? Za a ɗauke shi babban waliyin da ba a taɓa irinsa ba. To amma yanzu da ya hau kuma sai ya rauni da yawa ya bayyana. Amma akwai wani sirri ana wanda shi ma darasi. Mulki ba fa mutum guda ke yinsa ba. Kaka ga gwamnatin jiha tana tafiya ka ce gwamna, gwamna, gwamna. Akwai da yawa abubuwan da gwamna bai ko sai da suke tafiya ba. So gwamnati daban, shugaban gwamnati daban. Shi yasa zamu ga lokacin da Buhari ya yi wancan mulki na soja, duk da ya tsananta ƙwarai, ya wahalar da mutane, amma sai da aka dawo ana begen mulkin, ana kewarsa, ana fatan baba ya dawo, ko ba haka ba? To wannan bai rasa nasaba da mataimakan da ya samu a wancan lokaci. Ko a wannan lokaci tenuwarsa ta farko ya samu jalabi na Ubangiji da taimako na mukarrabai da bai same shi a wannan tenuwa. Shi yasa sirrin gwamnatin bai bayyana sosai a tenuwar farko ba. Wataƙila da 2019 ba za a zaɓe shi ba. Saboda haka darasi ne babba cewa duk wanda zai yi mulki to ya yi ƙoƙari ya jawo muƙarrabai na kirki, ya jawo mutane masu kishin ƙasa, ya jawo masu iya faɗa masa gaskiya, kar ya jawo waɗanda iya ce fari su ce tatas, iya ce baƙi su ce ƙirin, ya jawo waɗanda kullum za su ce masa a'a, haka da kai wallahi ba daidai ne ba, dan kai ana sun ci nasara ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Kuma wallahi kowa ya san su, kowa na iya ka samu su. Amma ga rai, ɗabi'ar rai, mutum ya fi jin daɗi a yi ta yaba masa, a yi ta fanka mashi, ai duk garin nan yabonka ake, yanzu kowa jin daɗi yake, kuma ya san ba gaskiya ne. Yan uwa musulmi, musulmin aikin hajji ya fara, kuma ana sa ran jirgi na farko na alhazan jihar Sokoto da suka fito daga Gada Local Government, watakila in suna cikin jirgi sun lula zuwa sama zuwa birnin Madina, ko kuma suna airport suna shirin tafiya. Haka muna roƙon Allah ɗaukin sarki yau alhazanmu gaban katar, Allah ya sa a yi hajji lafiya, a ƙare lafiya, Allah ya sa a samu arfa mai sanyi, Allah ya sa hajjin ya zamo rahama ga waɗanda suka tafi da waɗanda suka bari. Addu'o'in da za su yi ma kansu, da wanda za su yi ma ƙasarmu, da wanda za su yi ma al'ummarmu ta yau da ta gobe, Allah ɗauki sarki karɓe su gaba ɗaya. Kuma in Allah ya so, huɗubobi biyu uku masu zuwa za su yi magana game da aikin hajji domin a ƙara wayar da kan mutane dangane da wannan lamari. Allah ka yi mana muwafaka, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka ɗaukaki wannan jiha ta Sokoto, ka yi mana gamon katar da alkhairi, Allah ka ɗaukaki Najeriya, ka fifita ta akan sauran ƙasashe, Allah ka bunƙasa tattalin arzikinmu, ka yalwanta ni'ima a gare mu, ka sauka mana damana mai yawa mai albarka, ka inganta noma ga manomanmu, ka gyara kasuwanci ga 'yan kasuwarmu, ka kyautata sha'ani da tarbiyyar matasanmu da iyalanmu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allah ka kama hannun shugabannin nan da za su shiga mulki wannan sati da za mu shiga. Allah ka yi musu jagora, ka sa su yi abin da ya dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.